أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 3 ga watan 2, 2025, daidai da 4 ga watan 8, 1446. Wa amma talaqu, ko saki, fa huwa ma'khuzun min qawlika, an ciro shi ne daga faɗinka, atlaqtun naqa, na saki raƙumata, fanɗalaƙat, sai ta saku. Na kwance mata igiya ta yi tafiyarta. Shine ake nufi da saki kenan. Idza arsaltaha, idan ka sake ta, an iqalin aw qaidin, min iqalin aw qaidin, daga igiya ko da baibayi, igiya ko da baibayi, shine saki kenan. Fa kullu zati zaujin, duk matar da take da miji, mawthuqatun inda zawjiha, to amintacciya ce a wajen mijinta, katangaggiya ce, tsararriya ce a wajen mijinta. Fa idza faraqaha, idan ya sake ta, atlaqaha min withaqihi, to fa ya kunce ta daga amincin da take da shi a wurinsa. Ya kunce ta, mana ya warware ta, ta yi tafiyar ta kenan, daga yardar da ya mata da kariyar da take da shi a gurinsa da amincin da take da shi a gurinsa, duk ya watsar. Wattalaqu lugatan, shi saki a lugga inqita ine tsinkewa, wa zihab da tafiya. Wastilahan, a fasarar malamai kuma, hallul ismatil munaqidati bayna zawjayn, shine warwarewa kullun da yake tsakanin ma'aurata. Warwarewa, in aka warware shi kenan. Wa hadha amrun ja'alahu Allah ta'ala bi aidil azwaj. Wannan abun Allah ya sanya shi ne a hannun mazaje. Kuna ganewa ko? Shine duk wata mace zati zaujin mawthuqa inda zawjiha, fa idza faraqaha atlaqaha min withaqihi. Wa talaqu lugha al-inqita' wa zihab. Wa istilahan حل العصمة المنعقدة بين الزوجين، وهذا أمر جعله الله تعالى بأيدي الأزواج. Wannan abu ne wanda Allah ya sanya ya danka wa mazaje, ba mata ba. Inda mata ne da saki, ai da yanzu abin ba haka yake ba ko? Duna zaujat, banda mata, Allah bai sanya musu saki ba. Shi saki mataki biyar ne. Akwai sakin da yake dole sai an yi, dole ne, Sakin da yake dole shine saki mutum ya ƙaurace wa matarsa har ya kwa wata 4 bai kusance ta ba. To a kira shi ko dai ije isa da matarsa ko kuma isa ke ta. Ko mutum ne ya shekara guda a Anacha, kira shi ko ya dawo ko ya rubuto mata takardarta. To in bai dawo ba sai ya je ya jefa ta cikin ƙangin da za ta je kuma ta saɓa wa Ubangiji ko? In Allah bai sa zuciyarta mai dauriya ba ce, sai a samu matsala. Kana gari, kana gari haka Umar ɗan Khaɗɗabi ya tsara, tunda ya ga wata mace tana nema ya ta faɗi magana da ta ratsa ma zuciya. Shine yanke hukunci cewa duk sojan da baya nan, to bayan wata 4 ya dawo gida ya ga matarsa. Idan kuma ba zai dawo ba, to ya aiko mata da saki, kuma da adadin kuɗin ciyarwarta na watannin da bai baya nan. Da haka kai ma an ka tafi, ko ka dawo ka zo ku gaisa da matarka ka koma, ko kuma ka aiko mata da saki da ciyarwar shekara gudan da baka yi ba, da kai in baka turo mata komai. Saboda haka ya fi maslaha ko? Akwai matar da anan haka ɗin nan can yamma da ku ɗin nan, matar aka kai ta ƙara, mana mijinta baya nan, ta yi ciki. Da ta zo ya ce shi biya bata tana shayarwa, ina ta samo ciki? Ta ce nasa ne. Aka kai ta gaban alƙali, ta ce a to nasa ne, ya zo ya zauna ma. Ko ba haka bane ba? Ya zo ya zauna ya sama min ciki. Idan bai zauna ba ko zan samu mar. Ka gani? Kaga ai ta samu mar kenan ko? To, don haka idan bai zai sake ta ba, to ya koma ya ci gaba da saduwa da ita. Idan ba zai sake ta ba, to ya dawo gida su gana da matarsa. Kar ya je jefa ta a cikin halin da ba ta iya fidda kanta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine idan rigima ta yi rigima, aka turo walinta da walinsa suka haɗu suka zauna aka yi bincike, to duk hukuncin da suka zartar in na saki ne to ya tabbata. An gane ko? Abin da ake so a yi, in rigima ta yi rigima, ya turo wani daga ɓangarenta, ya turo wani daga ɓangarensa, a zo a zauna a yi sulhu. Amma duk matar da za a ce wai tsakanin kai da ita ba za ku daidaita kanku ba, sai ta higo ma da iyayenta, ai ba ta so ka da zaman lafiya ba. Dole he wani ya ji sirrinka. Dole. Kaga an samu matsala. Sai na biyu shine sakin da yake haramun ne, shine haka kawai dan ka gano wata matar ka zo ka saki ta gida, ko kawai ka sake ta saboda kawai haka kawai. To ba wannan haramun ne, bai kamata ba. Sai kuma sakin da yake ya kamata a yi shi, shine matar da ta hana ka sakar, babu zaman lafiya, sai ka sake ta ka huta. Akwai abin da kuma ya ma ya kamata, shine matar da ka kasa tsare ta, ba ruwanta da sallah, ba ruwanta da ramuwar azumi, ta gallabi iyayenka. Kaga wannan ba ta zama ba ce ko? To wa huwa ala qismaini, shi aure ya kasu gida biyu, saki ya kasu gida biyu.
Mubahun, sakin da ya halatta. Wa huwa talaqu sunna, shine saki a cikin sunna. Shine ka ce da matarka, in ta zo ta ce in kai ɗan halal ne ka sake ta, sai ka ce a'a. Wani da ya zo ya ce, ta ce masa in kai ɗan halal ne ka sake ni, ya ce ai dama kin san ba ɗan halal ɗin ba ne kika aure ni. Duk abin da ya faɗa ta faɗa ya mai da yi wasa, saboda ya san wani abu ne na su mata ba dogon tunani ne da su ba. To in ta ce ma, sai ka ce to kin ga yanzu tun da kin ki bari in kin yi al'ada ki gaya mu, zan yi miki saki. In kin yi al'ada ki gaya mu. Ana nan, ana nan sai ta yi al'ada, kuma har ta yi al'ada fa ba ku hirya ba kenan. Wataƙil in ka ce mata kina yin al'ada ki gaya mun ni zan sake ki. To kafin ta yi al'ada wataƙil kun hirya, ko ba haka ba ne ba? To in ta yi al'adar sai ta gaya mata ce to na yi al'ada, sai ka ce to in kin yi tsarki sai ki gaya mu. Da ta wanke ta yi tsarki, ta zo ta ce maka to na yi tsarki, to sai ka rubuta saki ɗaya sai ka bata. Kaga in za a bi wannan ka'idar za a yi saki?
Ba za a yi ba.
Eh?
Ba da wuri ba ne.
Ba da wuri ba, ko za a yi ba zai yi da wuri.
Ƙwarai kuwa.
Tunda kafin ta yi al'adar ma an hirya.
Sosai kuwa.
In ta ci kwalliya, shi kenan ka huce. Kai ma in ka iyo wani ɗan cefa ne, shi kenan ta huce. Ba shi kenan ba? To amma dokin zuciya ne yake sa mutane suke yin abin da bai kamata ba. Inda ana yin haka ba za a yi saki ba. Kuma fa'idar hakan shine, idan ka ce, ta ce ka sake ta, ta ce, ka ce ki bari in kin yi al'ada ki gaya mu. Da ta yi al'ada sai ta gaya ma, sai ka ce to in kin yi tsarki. Ka ga yanzu ita ta tabbatar da he da ta yi tsarki ta yi haila ka sake ta. Na haka ba abin da za ta je shi jajibo ma a lokacin al'ada ta ce tana da ciki ba ta isa ba, ko? Ko ba haka ba ne ba? Ta fita daga gidanka tunda mu yanzu korarta muke yi ko? Tunda amma shari'a kaga ta ce zama za ta yi a gida. Amma tunda korarta ake kaga ka sake ta bayan ta yi al'ada ta yi tsarki baka kusance ta baka sake ta. Amma mai yiwuwa lokacin da ka ce mata in kin yi al'ada ki gaya mu, kawai lokacin al'adar ta yi zo sai ta ga ba ta yi ba, kaga za ta canja shawara. Za ta ga cewa yanzu in ka sake ta sai ta je ta yi zaman wata 9 na renon ciki, ko ba haka ba ne ba? Sannan ta aihu, sannan ta yaye, kaga abin yayi yawa ko? To in ka ce mata je in kin yi al'ada ki gaya mu, da ta je ba ta yi al'ada ba, kaga dole lissafi ya canza. Ko kuma ta yi al'ada din, to in ta ce har yanzu ba a hirya ba, to ya mata saki ɗaya. Wannan shine sakin sunna. Kuna ganewa ko?
Na'am.
To amma yanzu in ka zo ka ce in kai ɗan halar ne ka sake ni, sai ka je ka sake ta. Ko kuma wani ma da ya zo ya ce rubuta mu sakin, ce a ne ba na rubuta saki. Ka je ka ce Malam Basiru ne ya rubuta ma.
Take ganin ka da
Sai ta dinga gaya iyayenta ai Malam Basiru ne ma ya rubuta saki. Ya zuga yi. In ce masa ai ni ba na rubuta mutum saki. Yawwa, tunda ka san abin da taima kai ka je ka rubuta mata, amma ni ba na rubuta saki. Saboda tsotso bakin ka ya ce ai malam ne ma ya rubuta mu. Mun kenan ka sani a bakin duniya. To wannan shine sakin sunna. Wannan shine wanda Allah yake cewa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Ku saki mata da iddarsu. Ma'ana shine ku sake su bayan sun yi al'ada, kafin ku kusance su ku sake su. Ka zan mace ta to amma akwai matar da ta yi sai da mijin ya zo ya ce kina kin Shi kuskuren da ya ta ce kina da ciki, ta ce ba ta da ciki. To sa hannu baki da ciki. Ta sa hannu ba ta da ciki. Kuma ya daga baya ita son sakin take. Ya daga baya saki ya bayyana. Sai ko ya ce ba nasa ba ne. Shari'a har dutse. Ita ta ce nasa ne, ya ce ba nasa ba ne. Kuma ya ce ga rubuta an yi sayinin ba ta da ciki. Na gani?
Shaidu ne babu.
Da haka akwai ɗan sakin sunna kenan, wannan shine sakin sunna, ku saki mace da iddarsu, kuma kar ka sake ta saki ɗaya banda lissafawa. Ba ya ka ce saki biyu ba, saki ɗaya yi. Kuka ce ka sake ta saki uku. A'a, saki ɗaya shine at-talaqu marratan. Wa mahzur, da kuma wanda aka yi gargaɗi a kansa. Wa huwa talaqul biɗa, shine sakin biɗa. Wa huwa talaqu salasa, shine sakin mace saki uku, kace na sake ki saki uku. Fi kalimatin wahida, a kalma ɗaya. Ce ka sake ta saki uku, ko kuma tana al'ada ka sake ta, to saki ya yiwu amma baka kyauta ba. Tana al'ada ka sake ta, ko kuma ka sake ta bayan ka kusance ta ka sake ta, baka sani ba ciki ya shiga bai shiga ba, baka sani ba. To baka saki mace da iddata ba. Ba za ka saki mace bayan ka kusance ta ba, kwana biyu ko uku da kusantar ta, a'a, sai ta yi al'ada a gidanka, ka tabbatar mahaifarta ba komai, sannan ka sake ta. Kaga duk gararama da ta jawo, kai ka san cewa ta yi al'ada a gidanka, to me ya kawo ciki? Eh? Ka sake ta bayan ta yi al'ada, ta yi tsarki, ka sake ta, kuma ta zo ta ce mata tana da ciki? Kaga ita ma ba ta zo ma da wannan bayanin ba ko? To amma ka zo ka saki matar bayan ka kusance ta, ka sake ta, baka sani ba ciki ya shiga bai shiga ba, ba ruwanka. Sannan ita kuma ta je ta yi zaurcinta, in ba mai kamun kai bace ta tafi talatar kanwa ko?
Na'am.
Ko ba ga ba ne ba, ta tafi juma'ar aujara. Babu ruwanka. Sai kuma aka ce ciki ya bayyana. Kaga naka ne. In kai ka sama mata, shikenan. In ita ta samo maka, shikenan. Ga gani? Shi yasa ya kamata kamar yanzu nan mu tsaya mu dinga kulawa sosai. Wajen in za ka saki mace abu ka'ida. Tunda yanzu rahin imani ya yi yawa.
Gaskiya.
Kuma baɗala ta yi yawa, mutanen da ba su da kirki sun yawa. Ka saki mace yau, wani ya san matarka ce, amma sai ya ji zawarcinta kuma. Kuma su, kuma shi yanzu mu a karkara sai ka ce shi zawarcin ma sai ka ce yana daga cikin hika-hikan musulunci. Ko ba haka ba ne ba? Sai ga zai wahala ka ga mutum ba zawarci. Daga nan ya ɓulle can, daga can ya ɓulla nan, daga nan ya ɓulla can. To amma ga mace ta an sake ta, amma ka je ka dinga bibiyar ta. Kuma in ka je kai mata ciki kuma shi kenan, mijin ya zo ya ce nasa ne, a ce nasa ne tunda bata yi idda ba. Ciki ya bayyana bata yi idda ba. Ko kuma ka saki mace cikin ka sake ta tana idda, kuma ka je ka ƙara sake ta. Shi ma wannan bidi'a ne. Ka sake ta saki ɗaya, kuma sai da ta yi wajen ta kusa idda ma ka je ka ce ka ƙara ɗaya. To wannan ma bai kamata ba. Kun gane ko? In ka zo ka ce mata, ta ce lallai sai ka sake ta, ka ce to shikenan, idan kin yi al'ada ki gaya min, sai ka ƙyale ta. In har aka ce ta yi al'ada, ta zo ta ce mata yi al'ada, to ka san matan nan ba zama take so ba. Sannan bayan ka ce to in kin yi al'adar ki tsarki, in kin yi tsarki ki gaya min. Ta zauna har al'ada ta ta ɗauke, ta zo ta ce to yau al'ada ta ta ɗauke. Ka ce kina nan akan bakanki? Ta ce eh. Sai ka rubuta mata saki ɗaya.
Allah ya raba ko haɗa kowa da rabansa. Wali talaqi sunna shurut, shi sakin sunna yana da sharadi. An takuna al-mutallaqa mimman tahidu, ya kasance ita wadda za ka saki ɗin ba mai haila ba ce, ba ta haila a lokacin, kuma ba jinin aihuwa ne yake zuba ba a lokacin, amma kuma mimman tahidu tana daga cikin wanda suke al'ada, mana ta balaga. Kun gane ko? Idan ba wacce ba ta haila ba ce, to za ka sake ta a duk lokacin da ka ga dama. Matar da ta daina al'ada, duk lokacin da ka ga dama za ka sake ta. Matar da take mai goyo ba ta haila, matar da take mai ciki kai, duk lokacin da ga dama za ka sake ta. Tana da, saboda haihuwar ta hina sakin. Yanzu kwanakin baya wani ba ya saki mace, yau ya sake ta da daddare, da asuba ta aihu. Aka zo aka ce mun za a mai da aure, na ce wani aure? Ai kai ba mijinta ba ne, ita ma ba matarka ba ce. Na haka yanzu ɗan takara ne. Kai zawarci, in ta yarda a ɗaura muku aure, ya ɗaura muku. Tunda ta haihu ta fita daga idda. Ce jiya nan fa na sake ta, in ce jiya nan ɗin. Ya sake ta da daddare, da asuba ta haihu. Sai ga ta koma ɗakin ta tun lokacin sadaki yana 8,000. Ta karɓi 8,000 ɗinta, ta koma da yatta da 8,000 ɗinta ɗakin ta. To gaji. To dama ya za ka ga saki yau ko gobe ka ce za ka sake ta. To me za ka saka, me za ka saka? Ai gara ma ka batta, tunda in a gidan ta aihu, ai ɗan abin yankan da za ka ɗan cika ƙoshi. Ko ba ka bane ba? Eh? Amma in ta tafi kaga ai da ragonta za ka bi ta ko? Don haka ya kasance wannan matar da za ka saki ɗin, to baliga ce, amma kuma ba ta al'ada a wannan lokacin. Wa Allah ta kuna ha'idan, ya kasance ba mai haila ba ce. Wala nufasa, ba haihuwa ta take jinin biki ba. Bai kamata ka saki mace tana jinin biki ba. Bai kamata ka saki mace tana cikin haila ba. Wa an takuna fi tuhurin lam yamassa fihi, ya kasance ta yi tsarkin da baka taba ta ba. Bayan ta yi tsarkin daga hailar baka sadu da ita bayan ta yi tsarki, to a wannan lokacin zaka sake ta. Ta yi tsarki baka sadu da ita ba a wannan tsarkin da ta yi, to a za ka sake ta. Wa an yutallaq fihi wahida, kuma kai saki ɗaya. Kar a yabo da yawa, kar ka fusata ka sake ta. Saboda ni ina ganin wato turbar da ɗan yake samun galaba shine idan aka ce mace ba ta da haƙuri, kai ma namijin ba ka da ƙyaliya, to sai ka, saboda duk abin da ka gani ka ce sai ka yi faɗa, to wannan faɗan idan kai ni ba gida ba ko mutum ne a waje, idan ya faɗa min wata maganar, to ko hin ƙyale, saboda baka sani ba, ni idan na mayar mar ko ta arziki na mayar mar, watakila akwai wata a jibge so yake dan yi magana shi kuma ya fito da ita ko? Ban san kuma wace iri ba ce. Kaga he mutum ya kame bakinsa. To inda zaka ce za ku yi cacar baki da baki matarka, yanzu za ka abauta, tunda za ta gaya ma magana da za ka abauta ko? Kuma wani ma sai ka ji, sai ka ga kaman kai wani da ya zo ya ce wallahi duka ɗaya sai in kwantar da ita. Ce haba mala, yanzu kai ba hekarun kuɗe ba, ba hankalin kuɗe ba, ko ta fi ka aife ce a'a. In ce kuma har ka zo ka dinga tunanin wai duka ɗaya ma sai ka baje ta.
Ciwon magana.
Ciwon magana ne ya yi mata, ita ba ta haƙura ba. Kai kuma in ka ce kai ma sai ka mayar, to kuma kai abin ya ɓaci. Sai ka zo ka kai saki kuma a dawo Akwai wanda ranar ta ɓata man rai, ranar ya sake ta, yana sakinta a daren, saboda rahin kirki, a daren da rana ya sake ta, ya tafi kasuwa. A lokacin daren ta tattare kayanta du dama ko tabarma ba da kayansa ma ta watsar maraka randar ma da aka sa ta a ƙar, ta ƙi ciruwa, ta ɓarya ta sa tsakiyar, ta sa ta ɓarya ta doke tsakiyar. Ya shigo gidan babu ruwa ba makwanci, babu ruwa ba makwanci. A ranar ya tafi, ya fito ya rasa yadda zai yi, sai kayansa ya haɗa ya haɗa ya kwanta. Waye gari kuma ya je biku, aka ce to za ta koma, ya ce to ko ba ta koma ba dai a mai da katifar. Wa man qala li zawjatihi, wanda ya ce da matarsa, anti ɗaliƙun, ke sakakkiya ce, kin saku, fa hiya wahida, to ɗaya kenan, na sake ki, to ɗaya kenan. Hatta ne wai akasar min zalika, har sai kai niyya sama da haka. In ka ce na sake ki, shikenan, na sauwaƙe miki, shikenan. Wal khul'u mujim ɗalaƙatun ba'ina, shi kuma kul'i saki ne wanda babu komai, saki ne wanda zai nesa ta tsakanin mazaje, la raja'a, saboda babu komai fiha a ciki. Wa in lam yusamma talaqan, ko da ba a yi saki ba, ba a ambace da saki ba. Shi ne mace ce ka ce ta yi sallah ta ƙi, ta zo tana tsangwamar iyayenka, tana yi musu wulaƙanci, sai kuma ya karbu da ita. In ta ce dole saki take so, sai ka ce to kai ba za ka sake ta ba sai dai in ta biya ka sadakinka, abinda ka bata, in ta dama da shi, to za ka sake ta. To shi ne kul'i. Shi ne za ka irin auren nan da bai kirki waɗannan ko ya ce an yi zobe ko shi ya dawo mana da namu, mun dawo da nasu, to shi kenan saki ya rabu. Kaga shi wannan sakin ba za a yi komai ba. To kuma me za a yi bayan ka karɓe sadakinka? Amma sai dai in sabon aure za a yi, to kaga za ka ba ta sadaki, shi ne za a ɗaura aure. Amma wannan saki in kul'i saki ne wanda babu komai a cikinsa. Idza a'tathu shay'an yakhla'uha bihi min nafsihi, idan har ta bashi wani abu wanda zai kuɓutar da ita daga kansa, daga shi mijin, ta ce ga kayanka, ga kaza, kana karɓan, ga kaza sadakinka na mayar ma, kana karɓa, shi kenan ba aure. In ka karɓa shi kenan, in baka karɓa ba kuma aurenka yana nan. Amma in dai ka karɓe, to aure ya rabu. Akwai matar da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, ni mijin nan na ni mutumin kirki ne, amma ni ba na son sa. Dan ba dan tsoron Allah ma in ya fito, in ya higo gidan yana kakin kwarɓa lamar majina. Ba na son sa. Ya ce to mayar bar kayansa shi kenan ya sake ki. Ta ce wannan mai sauƙi ne, ta mayar bar kayansa aka sake ta. Shi ne kul'i. Ko da ba a ambace shi saki ba, to in dai ka karɓi kayan, ka karɓi kuɗi, to ta saku. Mu shiga arkanu sala ɗaga. A tsaya nan.
Malam, ni tambaya ta anan. Mutum da ya ce ya saki mata, sai ta ce ba saku ba.
Ba ta saku ba. To sakin a hannunta yake?
Ya ce ya sake ta tabbas.
Ai ba ta saku ba, ba za ta tafi ba za ta ce.
Yawwa.
To ba zan tafi ba. Yawwa, amma in misali kuna da 'ya'ya manya-manya da mace, kuka zo kuka kasa fahimtar juna, shikenan in ta ce maka to ita za ta yi, aka sake ta, to ita za ta zama 'ya'yanta, shikenan shari'a ta yadda. Sai ta zauna ta zama 'ya'yanta, amma ba ka ga ɗakinta ba duk kwalliyarta. Duk adanta ba ka ga ɗakinta ba.
Malam, kuma matar da
Akwai wata bayar Allah da na ji an ce mijin ya sake ta, yi mata wannan, aka yi mata wannan, ya ta sa jikokinta ya su dinga yi mata irin fulawan nan, su ne mata kitso, suna hafe ta da hoda, tana taku ɗaiɗai a gabansa. Kuma hi ga ba dama. Ya ce ta tashi ta tafi gidansa ba ta ƙi. Ya sun ce ita ta zauna a to kaga ba ta so zaman lafiya ba ko? To amma in dai shi mijin ya yarda, ta ce ita tunda ya sake ta to shi kenan ta saku, amma ita ba ta je ko ina ba, tana za ta zama 'ya'yanta. In shi ba zai ba ta ba, 'ya'yanta za su ba ta, ba shi kenan ba? To ya halatta a yi wannan zama, amma ba ta ce wai ba ta saku ba.
Sai kuma malam, matar da ta ce za ta je ta guri, sai miji ya hana ta, ita ce ta je, ya ce to idan kika je kwa bakin auren ki, kuma ita kama hanya ta tafi.
Shi kenan ta saku.
Aure ya saku ko?
Ta saku. Ni duk mutumin da ya faɗa min haka, ca zan ce malam na je na ce da matata in ta sake fita ta fita a bakin aurenta. In ce to je ka ce masa, je ka gida ka ce mata alhandin ta ware. Ma'ana ka ce kai ka janye. Ka ce ka janye, amma ta ji tsoron Allah ta daina fita. Amma ka ce kai ka janye. Domin duk mata zamanin nan in dai kai mata wannan gejin sai ta tsallaka.
Sai ta je ta a ranar ne.
Sai ta tsallaka.
Za a ba tambaye kan wata yi ta ce ba. Za ta tambaye ka ba.
Haka matan suke yi.
Kuma an kafa mata wannan dokar ma, shaiɗan ya fi tsaburin ta kan ta tafi.
A mantar da ita ma zai yi. Sai ta manta, kuma ya ta je kuma abun ya bai dame ta, ta rasa yadda ta.
Sani.
Da haka idan mutum ya ce da matarsa, idan kika fita a bakin aurenki, to in ta fita, to ta saku. Kuma idan da za ka ce in na baka kuɗin nan to na saki matata, to in fa ka bashi ta saku.
A yau rikicin ɗan adam ma me zai kai wannan faɗa?
Rikicin ɗan adam, akwai mutumin da zai ce, akwai matsalar da take mutumin da ya ce kawai ya tahi, ya tahi, ya tahi, ya ce shi duk matar da ya aura ma nan gaba ya sake ta. Duk matar da ya aura fa ya sake ta. Tun kan ya aura fa ya ce ya sake ta. Kaga wani ai hirme ne da hiririta. Allah ya samu dace. To ba mai tambaya kuma? To amma yanzu kaga ɓacin rai ne yake jawo mutum ya gaggawa saki. Ɓacin rai ne. Kuma me yasa ake gaggawa saki irin wannan?
Ana kace sheɗan ne.
Eh, gaskiya ne. Sheɗan ne, amma inda ana kaiwa zuciya nesa, kaga ba za a yi mar abin da yake so ba.
Ai ba zai bura a kai ta nisan ba. Ai ta gaya magana kai ma dole a gaya mata magana. Wata ma ka sake ta kai ma duka.
Matar?
A matar.
Subhanallah.
Kuma kai ka mata?
Eh.
La, ai sheɗan ba zai
Wani dai da ya zo yake cewa ya ce shi ya daina zagin mace. In ce me ya faru? Shi da bakin sa yake gaya min, yake ce min tun yana zagin matarsa, yana zagin ubanta, ya zazzage ta.
Ya kyauta ai. A, to
Hirar nan ta ce ka daina zagina. Ya ce tsautsayi, ya ce an zage ki ɗin. Ce ni dai na ce ka daina zagina.
Sai ku ya ƙara rinduma mata yariya.
Kuma ta rama.
Sai ku ta ce ba ubana ba.
Kaga ta rama.
Wai he tsautsayi. Tsautsayi sai ku ya ce mata to he uban wa?
Za ta ƙara.
A'a, duk da haka ma tana da ladabi. Ni matar ta sama duk da haka ma tana da ladabi. Saboda haka da ya ce to sai uban wa? Sai ta ce masa ai uba bai fi uba ba. Wannan kalmar ta gaya mana. Kuma ya hankalin sai ya ga shi au ai fa ita ma fa da ubanta. Kuma ya za a yi ni kiya zagi ubana kuma ni na dinga zagin ubanta.
Kaga ya bai adalci ba.
Kaga bai adalci ba kenan.
Ai da wani alƙali ke ɗaure mata gindi.
Eh, gaskiya ne.
Kaga alƙali? Suka sa mata suka
Daga an nan fara, daga an nan fara.
Alƙali ka je 'yan sanda ya ɗaure ka da alƙali.
Daga an
Ai wato ka gane su abin da ba ɗaurin gindi ba ne. Su abin da yake faruwa shine wata shari'a ce wacce ba ta Allah ba.
Yawwa, ake yin da gaskiya.
Eh, kuma namiji zai wahala ya kai ƙarar matarsa.
To, abin da zan iya ba.
To su kuma tun daga alƙali zuwa 'yan sanda, su kuma wai abin da suke ɗauka wanda ya kai ƙara shi ne ta hi ake yi.
Yawwa, shi
Wanda ya kai ƙara.
Shi aka zalunta.
Yawwa, kaga shi wanda ya kai ƙara shi kadinsa za a bi. Da haka wanda aka kai ƙara su a gurinsu ko ne ba da gaskiya.
Shi ne. Kuma su ba su binciken komai ba.
Ba su yi bincike ba.
A, ba za su yi.
Ita kuma mace ta je ta an caje ta wannan kuɗi, ita kuma gani take in an kule ka ita shi kenan an koya ma hankali.
Ai buƙata ta biya.
Eh, to in banda ma maza suna kaiwa nesa, zuciya nesa.
A haba ma.
Yanzu wanne ne mata za ta kai ƙara caji ofis?
To.
Ta je ta faɗi ko ta kai gurin alƙali.
To.
Ta faɗi sirrin da yake tsakaninsu.
Wallahi ta faɗa.
Kuma shi ma a zo a gaban jama'a. Kaga ai an tsinka shi.
Wallahi.
Eh?
Kana ce min komai ma iya wannan gaskiya.
Kar a ce mar komai ma.
Wallahi.
Ai a baje wani abun a faifai ma kaga ba kyauta ba.
An dama dama alƙali da kiran mutane da su biyu daga yi su idan kai kawai waye ga ya ce ku kama wannan ku ɗaure mu kawai kenan, ba a san me aka tsara ba. To mun a ɗayan mutane.
Ai ka gane shi abin da yake faruwa shine ita mace in dai za ta ɗauki cewa za ta kare mutuncin mijinta, ta kare mutuncin mijinta, sai ta ga cewa abin da suka yi tsakanin ita da shi sai su rufa juna asiri, sai su yi haƙuri da juna. Ko ba haka ba ne ba? Bai kamata ko iyayenta ma su san tsakaninsu ba.
Alhamdulillah.
Saboda ni gani nake yi, in dai miji da mace ba su sulhunta tsakaninsa ba, ba mai sulhunta su. Ko iyayenta ma yanzu wani da ya saba da ta yi laifi ya je ya gaya wa ubanta ko ƴan uwanta a baya mata faɗa, to ta neman laifi sai ta ce to kuma ya je a yi ba a je a faɗa. Ya je a kai gaba. To kaga ai abin ya zama hirme kuma. Ta neman laifi ya ce to ina jira. Ta san zuwa zai je gaya musu. In ce masa kaga dan Allah duk abin da ta yi ma ka haɗe, tunda kaga in ka je ka faɗa nan ba ɗaukar mataki ake yi.
Ba matakin da za ɗauka ne.
Ba matakin da za a ɗauka, kawai ka je ka zubar wa kanka mutunci.
An saba ne kawai abin ya buɗe.
Kuma sai mataki ta zalunce ka kawai shi kenan.
Ka gani?
Amma in ki ba ita ba.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun ɗan tsatsata haka da Aisha matarsa. Suna zaune a gidan, sai take fushi. Kuma daidai lokacin sai ubanta ya zo, Abubakar. Sai ce ke fihi kike da wa kike fihi? Sai ku yi ɗau bulala zai dake ta, ce a dakata dakata. Yana mai ce dakata dakata, kar ka firgita min ita. Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Yi tafiyar ka. A to kuma kai yanzu in ka je ka sa ubanta ya zo yake dukanta, to tunda an dake ta tafi akan ka za ta cahi. Cahiyar akan ka za a yi. Duk abin da ka ce ba za a yi ba, eh?
Su ma suna yi kenan.
A wai ba yi. Mace?
Suna ba ta annaba.
Mace a yana ne a wani gida ne ba ta aika aikanta.
A ya sani.
Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka.